Bidiyo za a yi. To za ki cire a ce.
An gama. Allah ya ƙara lafiya.
Cire to cire. Cire.
A'a, ai bismillah a cire shi.
Haka ta yi.
Allahu Akbar. Canji. Alheri. Sai Gawuna. Sai Gawuna.
An jima ana yaudarar mutane da cewa abin da namiji zai yi mace za ta iya yi. Suna kira zuwa ga daidaito, amma suna kiran daidaito din da adalci. Sun manta cewa daidaito hatta a halittar ɗan adam Ubangiji bai daidaita komai da komai ba. Adalcin Ubangiji ne ya tsinka biyar, kowane yatsa ya ɗara kowanne. Haka a duniya adalcin Ubangiji ne yayi wani mai kuɗi wani talaka, yayi wani mai mulki, yayi wani wanda ake mulka, yayi wani mai hankali, yayi wani mahaukaci. Allah bai daidaita mutane a komai da komai ba, ba zai yiwu mutane su ce za su daidaita mutane a bisa mataki guda ɗaya ba. In kwar haka ne, to a iya tuhumar tsare-tsaren da gwamnati ta zo da suna fifita wasu akan wasu da albashi da cewa zalunci ne, don ba su daidaita mutane a cikin albashi ɗaya ba. Kaga kenan mutane da dama sun jahilci hakikanin abin da ake nufi da adalci da kuma abin da ake nufi da daidaito. Hakan ce ta sa suke daidaita ya mace da ɗa namiji a cikin al'amura, suke kiran hakan da suna adalci. Amma hakikanin gaskiya wannan zalunci ne. Akwai haƙuƙuwan ɗa namiji idan ka ɗauka ka ba ya mace ka zalunce ta. Akwai haƙuƙuwan ya mace in ka ɗauka ka ba ɗa namiji ka zalunce shi. Misali idan muka ɗauko auren jinsi, idan ka daidaita namiji da mace a cikin wannan abubuwan ka haifar da ɓanna. Ka ce yanda namiji yake da yancin ya auri mace, ita ma mace ta iya zuwa ta auri mace 'yar uwarta. Ko ko namiji ya iya auren namiji ɗan uwansa. Kaga wannan daidaiton zalunci ne. Kaga dole a bambanta, a bawa namiji haƙƙinsa, a bawa ya mace haƙƙinta. Kamar yadda baka isa ka daidaita mace da namiji a cikin haihuwa, ka ce yanda mace take haihuwa dole namiji ya haihu ba. Ko ka ce yanda mace take al'ada dole namiji al'ada ba. Kaga kenan ba ta yanda za a yi a ce duk abin da namiji zai yi mace za ta iya, dole akwai bambanci. Idan mun fahimci wannan, to mu tafi kan batun siyasar ƙasarmu. Mutane da dama ba sa bambance tsakanin adalci da daidaito. Misali, mutum ne yake da mata biyu, ɗaya tana da 'ya'ya 10, ɗaya kuma yaranta biyu kacal, sai ce zai daidaita tsakaninsu wajen rabon kayan abinci. Dole ne a bambanta wacce take da 'ya'ya da yawa domin tana da maciya da yawa a ƙarƙashinta. Saɓanin wannan da wala'alla daga cikinta sai yara biyu, ɗayan ma bai isa cin abinci ba. To wannan shi ake kira da suna daidaito, idan ka ɗauko kayan abinci ka haɗa su daidai da daidai. Amma idan ka bambanta ka ba waccan haƙƙinta, ita ma wannan ka bata daidai da rabanta, wannan shi ake kira da suna adalci. Ba zai yiwu a ce ga wata jiha tana ɗauke da kimanin mutum miliyan 10 ba, a haɗa ta da wata jiha da take da kimanin miliyan 2, a ce giran ɗin da za a ba waccan jihar shi za a ba wannan. Wannan ba za a taɓa kiransa da suna adalci ba, amma dai daidaito ne na zalunci. Wannan shine abin da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yake magana akai akan yanda tsarin siyasa ke tafiya a Najeriya. Talakawan Najeriya sun jima suna gani ana daidaito, amma abin da ba sa gani shine adalci. Adalci shine a bawa kowane ɗan adam haƙƙinsa, kowace jiha a bata haƙƙinta, ɗan kowane yanki a bashi haƙƙinsa, ‘yan kudu, ‘yan arewa, musulmi, kirista, kowa a bashi haƙƙinsa daidai da shi. Gurin da yake buƙatar daidaito a yi, gurin da yake buƙatar a fifita wanda ya cancanta a fifita a fifita, gurin da yake buƙatar ma a hukunta mai laifi a hukunta, gurin da yake buƙatar a kyautata wanda ya biyayya ya da'a ya kyautata a kyautata masa domin kyautatawarsa. Wannan shine a dunkule abin da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna zai yi magana akai a yanzu game da siyasar Najeriya.
Wanda kaga yau ka cire wanda ba musulmi ba, ka ɗauki iyakar musulmi, yana da wahala musulmi ɗan wata jam'iyya ya fito ya faɗi kirkin ɗan wata jam'iyya. Wanda ba musulmi ba ka rabu da shi, dama ba a tsammanin adalci ga kafiri, domin bai wa Allah adalci ba, tunda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani. Kaga wannan ba zai taɓa maka adalci ba. Amma kai musulmi da kake ikirarin musulunci.
Hakika wannan magana ta malam gaskiya ce da 'yan kudancin Najeriya ba za su so a faɗe ta ba. Haka azzalumai daga cikin mahukunta ba za su taɓa so a faɗe ta ba. Haka in daɗi arna. Domin idan muka duba abin za mu gane cewa kullum kenan mu ake renawa wayo, mu ake dannewa. Ana ƙoƙari a daidaita mu a cikin shugabanci da mutanen da mun fi su yawa. Ta tabbata cewa mu ɗin nan mu kaɗai al'ummar arewacin Najeriya idan muka ɗauko yawan mu mun fi 'yan kudancin Najeriya yawa. Idan muka ɗauko abin da ya shafi addini tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa, za mu samu kusan kaso 70 na 'yan Najeriya musulmai ne. Wasu na cewa kaso 65, wasu na cewa ya kusan kai 70 gaba ɗaya musulmai ne. In ka haɗe da Kirista da pagan da maguza da duk wani nau'i na addinai, su ne sauran kasan. Kaga kenan mu ke da yawa, mu ke da rinjaye. Kenan mu muke da haƙƙin shugabanci a wannan ƙasar Ba wani ma ba. To amma ana ƙoƙari a daidaita, sai a nuna cewa yanda musulmi zai yi a yi karɓa karɓa, in musulmi ya yi sai a juya kuma kirista yi. Ba ma wannan ne damuwa ba, ba ma bakin cikin wanda ba musulmi ya mulki Najeriya ba inda ya cancanta. Dan yadda ake so a yi mana a siyasance, ana so da ƙarfi da yaji a karya lagon shugabancin 'yan arewa. Ina mai tabbatar muku, wataƙila wannan maganar ta shekaru masu zuwa ana iya bankaɗo ta. Ana so a murɗa mulkin Najeriya ya zama na cewa irin yanda shugabanci yake tafiya a Plateau, a ce gaba ɗaya Najeriya ma haka take. Kamar yadda yake faruwa a Taraba, gaba ɗaya Najeriya haka suke so su mai da ita. Ku kuke da yawa, amma kuma ku ake mulka. Ku kuka fi yawa, ku za a danne a nuna baku da yanci, kamar yadda ake wa Filistinawa a Syria. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a wayarwa da mutanen mu kai su san su. Domin kuwa a wani shiri da muka gabatar, Malam Lawan Abubakar ya kokanta da cewa wataƙila wasu gwamnonin ba su san cewa doka ne a Najeriya waɗanda suka fi yawa su suka fi cancanta su yi shugabanci ba.
Ita kuma jihar Kaduna State cibiya ce a da ta gudanar da mulki na arewacin Najeriya. Za ka samu Kaduna kowa akwai shi a wajen, kamar Abuja ce a yanzu, kowa akwai shi a Abuja, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da 'yan arewa da wanda ba 'yan arewa ba, saboda dukkaninmu kowa yana da haƙƙi a Abuja. Da haka za ka samu wasu abubuwan da ƙila ba za a yi su a kudu sosai ba, za a iya yin su a Abuja. Wasu abubuwan da ba za a iya yin su a arewa sosai ba, za a iya yin su a ina? A Abuja. Saboda nan akwai al'umma mabambanta, addinai mabambanta, kowa kuma yana ji da isa garinsa ne. To Kaduna kusan haka take. Banda ma yanzu da gwamnan Kaduna na yanzu ya zo, a da mu mukan ɗauka cewa Kaduna wanda ba musulmi ba sun fi musulmi yawa, domin akwai jihohi da yawa a arewacin Najeriya da aka danna musulmin wajen, aka dake su, aka hana su kuka, aka yi musu ƙarfa-ƙarfa. Akwai dokoki da ƙa'idoji da constitution ya bayar na yadda ake mulki a jiha. Idan akwai ƙabilu ko addinai mabambanta a jiha, idan 'yan addini kaza ko 'yan ƙabila kaza adadinsu ya kai percentage kaza, to za a iya ba su kujera ta mukami kaza da kaza da kaza. To yadda ake danna musulmi a musamman jihar Kaduna da irin su jihar Taraba, sai ka ɗauka ma kwata-kwata musulmi a wajen babu su, ko kuma ba su da yawa, ko kuma asalinsu ba indijin ba ne, musamman dai a waɗannan jihohi guda biyu da na faɗa. Jihar Kaduna tun da aka yi ta, ina jin ba a taɓa yi mata gwamna musulmi mataimaki musulmi ba. Akwai yankunan da wanda ba musulmi ba ma sun riga sun yi dominating wajen, sun tattare, sun babbanke wajen, kuma wanda za ka tarar asali wajen ba nasu ba ne, na musulmi ne. Yanzu misali, cikin inda ya fi samun matsalolin fada a jihar Kaduna, wanda tun 1980s ake fada a wajen, shine wani waje da ake kira da Kasuwan Magani. Kasuwar Magani asalin mutanen wajen musulmi ne, Hausa Fulani ne suka kafa garin. Amma yau waɗanda ba musulmi ba a wajen sun riga sun danne wajen, sun mamaye wajen, suna yin abubuwa na propaganda da suke nuna cewa kamar wajen nasu ne, irin su Kafancan, irin su Zankuwa, irin su Kaciya. Duk waje ne wanda yake tarihin asalin wajen musulmi ne suka kafa shi, amma kuma waɗanda ba musulmi ba sun daddanne, sun babbanke. A ƙa'ida da constitution ya bayar na sai mutane sun kai adadi kaza, percentage kaza, za a ba su kujeran mukami iri kaza a jiha. Arnan Kaduna ba su kai su rinka gwamna a Kaduna ko su rinka mataimakin gwamna a Kaduna ba. Amma yawancin 'yan siyasanmu, ko dai saboda tsoro ko saboda ma wannan bayanin da nake muku wasunsu ma ba su san shi ba, sai suke ganin dolen dole ne ma in za ka yi mukami ko mulki a irin jihar Kaduna, in kai musulmi ne gwamna, dole a haɗa ka da wanda ba musulmi ba, in ba haka ba ma mulkin ba zai yi ba ko kuma ba za ka ci zaɓe ba. To amma wannan gwamnan na Kaduna ya karya wannan ƙofan. Yana daga cikin abin da nake yaba masa da shi, wannan koda ƙwaya ɗayan nan ne, wannan ƙoƙarin da ya yi a jihar Kaduna.
To kaga idan haka ne kuwa, lallai al'umma mu tana buƙatar a ci gaba da wayan mata da kai, suna buƙatar irin waɗannan jawaban na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna domin a faɗakar da su. Matuƙar har a cikin mahukunta ko mu ce wasu 'yan siyasa wani ya jahilci haƙiƙanin haƙƙin da dokar ƙasa ta bashi da haƙƙin da bata ba waninsa ba. Hakan ne ya janyo ake ta wasan kura da mu, ake ta ƙoƙarin a maida mu koma baya. Muna da haƙƙi a nuna ba mu da haƙƙi. A yau a Najeriya, da ka taɓa ɗan kudu mutum ɗaya wanda ka taɓa mutum 100 'yan arewacin Najeriya. Wannan fa ba ma a wajen 'yan kudun ba, a wajen 'yan arewan kaɗai. Mahukuntan mu ka ga yadda za su yi ca a kanka. To kaga kenan rashin sanin ciwon kai shi janyo haka. Waɗancan ba sun samu gata ne don kasancewar su kiristoci kaɗai ba, a'a, sun samu gata ne saboda sun san ciwon kansu. Shi sa ƙasashen duniya, manyan ƙasashe na tura suke yi da su. Ƙasar da ta yi mana mulkin mallaka da ƙawayenta suke fifita su a kanmu, duk da kasancewar akwai bambancin addini da ɓangaranci. Amma dai abin da ya fi tasiri shine sun fi mu kutse-kutse, sun fi mu bibiyar haƙoƙuwa. Mu namu da yawa daga cikin manyan mu wasu in suka ji tsari suka ja kuɗi sai ka ji sun yi shiru. Wasu kuma in abin ba su ya shafa ba, ko me za a yi wa talaka babu abin da ya dame su. To kaga kuwa dole za mu daɗe a cikin wahala. Dole ne muke kira ga al'umma da kanmu ya waye, dole ne 'yan bayan mu su gane hatsarin da muke ciki domin su gyara gaban mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya gyara mana matsalolin mu, ya shige mana gaba. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.